Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka kare mu da ita. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasan, dukkanin abin da yake damun mu Allah ka yaye mana. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwa, barka da wannan lokaci. A jeren gidan lecture na na rikicin kuɗi, yau ina tafe da topic guda mai taken gaskiya ta fi kwabo. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, gaskiya ta fi kwabo. Wato Bahaushe ya faɗi babban magana a wannan gaɓar, sai kasance mutane suna wasa da ita. Wato ba ta buƙatar ado, saboda ita tana da wani irin siffa, duk yanda ka faɗe ta tana da ɗaci lokacin da ake sauraron ta, amma zai kasance kuma tana da daɗi lokacin da ta wanzu a ban ƙasa. To gaskiya za ka faɗa, kar ka yi tunanin dan za a baka wani abu da zai dangance ka wanda ba zai ciyar da kai komai ba. Kar ka karɓi kwabo ka faɗi ƙarya ko kai shaidar zur. Dukkanin abin da ka gani ka faɗa. Kar ka yadda ka yi amfani da son zuciyarka saboda ka cimma buƙatunka. In ka riga ka fita da kanka, to dukkan wanda zai faɗa babu ruwanka ko baka da matsala akan haka. To gaskiya ta fi kwabo. Abubuwa sun wanzu a duniya wanda mentoci masu albarka sun faɗa ma mutane gaskiya. Akwai waɗanda sun yi aikin tun a farko muna sauraron su. Kamar yadda kuka saurare mu a haka, kuma wallahi sun faɗi gaskiya. Kuma gashi abubuwan da suka faɗa tun a wancan lokacin gashi yanzu suna tahowa har muka zo muka riƙa daga gare su. To duk lokacin da kake ƙoƙari kake da mentoci, to ka yi ƙoƙari ka fahimci gaskiyar wajensu gaskiya. Na sani za a iya yin kuskure saboda ɗan adantaka wanda dole sai ka aikata sa. Kuskure ga ɗan adam wajibi ne. Yes. Amma in ka je wajen babban bango kuma, sarkin sarakuna, malamin duk duniya, gwani na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To daga nan ba a maganan kuskure kuma. Amma dama dan cewa kai ini ke ita, to mu sa a ranmu cewa za mu iya yin kuskure. Amma shi kuskure in ka yi shi kuma daga ƙarshe aka nusar da kai gaskiya, ko kai can wajen neman iliminka ka tabbatar da gaskiya, to ka gyara sai ka yi amfani da ita. Shi ne mutum. Dama dan cewa ƙa'ida dukkanin wani bawa a duniya yana neman sani ne. Dukkanin wani bawa a duniya yana neman sani ne. To za ka iya haɗuwa a gefen neman sanin ka kai ta cin karo da matsaltsalu kafin har Allah ya sanar da kai sanin mai haske na gaskiyan. To sai ka aje waɗancan sai ka yi amfani da ita. Amma dama dan cewa ka sa ma kanka a'a, to kuma girman kai zai hau ka. To kuma barin hakan ya cin maka kuskure ne sosai. Waɗannan mentoci Allah ya saka musu da alkhairi. Za ku iya tuna shugabar ƙasar Bangladesh Sheikh Hasina, wanda ta kasance ana bibiyanta da dukkanin abin da ake tunani ta yi. Suka riƙe ta a gidan kurkuku. A cikin kwanakin nan an tabbatar da binciken da ake na gaskiya a kanta, so za a yanke mata hukunci, amma yanke mata hukuncin kisa. To ka ɗauko irin tunanin da yake ƙasar nan sai ka sa. Ko kwansila ba za a mai wannan yanke hukuncin ba balle shugaban ƙasa. Har in ya kasance kana kallon ƙasar nan, kana kallon wasu ƙasa, a yanda aka bar justice and fairness ya serving, to ba zai ɗaga maka ƙafa ba, ba zai ɗaga mun ƙafa ba. Amma daga zaran da mutane suna ɗiban kuɗi, kuma in aka kai su kotu sai a ce an karɓi wani abu daga gare su, su zo su haɗa baki da lauyoyi, lauyan shi ya ce mai ka akwai wanda aka kama fa ya ci kuɗi, ya dinga rashin kunya yana governorship, ya gaggaya ma mutane magana, hatta kuɗin makarantar 'ya'yan shi ya biya, kuɗin makarantar 'ya'yan shi ya ciro daga asusun gwamnati ya biya musu full shekarun da za su yi a America. Amma da aka kamo shi za a kai kotu da shi, sai gashi an kawo shi a keken guragu. Akwai wani da hakan ta faru da shi, lauyan shi ya gaya mai in ka je za a kai ka, ka ce a hanya ka tsaya ka ce za ka yi fitsari. In aka yi fitsari ka ɗan zagaya za ka yi fitsari kawai ka faɗi kai ta rawan jiki.
Kana cewa maciji ya sare ka, kuma haka aka yi. Daga can aka kai shi asibiti ranga-ranga, kotu na neman ganin shi, aka kai shi, shi ma a keke da ledar ruwa sun shirya da shi likitan ya fitar da takardu da sauransu. Eh, maciji ne ya sare shi, amma ya yi receiving medications yanzu. Haka maganan ta burwa. A irin wannan ƙasan da muke zama, wanda tun lokacin da ka taso har izuwa yanzu, da labaran da kake ji da historical moment ɗin da kake sauraro na duniya based on ƙasar kama, me aka taɓa faɗa maka ya auku? Har yanzu Najeriya ba ta fi ƙarfin a maka ƙarya da ruwan famfo ba. Mutane sun koma suna amfani da borehole borehole. Ya kasance in ba wutar lantarki a unguwanku za a yi wahalar ruwa. Za a yi wahalar ruwa. Saboda water board ɗin, duk water board ɗin da suke Najeriya sun daina aiki. Yanzu advanced country ɗin da aka je, waye ya gaya maka za su yadda ana musu borehole a ƙasa? Ko don wannan matsalan da suke fama da ita na earthquake, ba a yin borehole ai. Ɗaya daga cikin abin da za ka kira shi na heritage ci baya borehole ne. Inda za ka je ka ga borehole a duniya sai ka je irin can cikin daji inda manoman rani can suke yin borehole. Ka je India, a daji suke yin borehole inda suke noman shinkafa. Amma duk ga kamfanoninsu nan a Najeriya yanzu, a ƙofar gidanka, a layinku, a layi sai ka ga borehole gida gida gida, sama da gida 10 sai ka ga borehole. Kuma how many meter suke haƙa a ƙasa? Da mutane sun fahimci abin based on science yanda yake haifarwa, yake rage ma ƙasa ƙarfi with the tunani cewa za a iya samun any slice kind of girgizan ƙasa in the coming years. To amma laifin su waye? Laifin gwamnatin ƙasar. Saboda da za su samar da ruwan, dole za a daina amfani da borehole ɗin. Amma what a big slap and what a big shame to our faces. In ka kalli abin ba za ka iya ƙara tunanin cewa za ka yi magana a kan shi. Babban abin da zai baka mamaki, in ka kalla grid na wuta na NEPA na China, a yanda suka gina wutarsu yanzu a 2025, gabaki ɗaya wutan da China take consuming wanda ta tanada ya fi ƙarfin wutan da yake European gabaki ɗayanta. China ita kaɗai. So something is happening somewhere. Gaskiya ta fi kwabo. Da mutanen ƙasarmu za su zo su kalli abin su shimfiɗa gaskiya da amana, na rantse da Allah da yanzu ba wannan maganan muke yi ba. Har yanzu talakan da yake Najeriya matsalar shi abu ɗaya ce zuwa biyu. You understand? Ku bar ni na rayu sannan in samu abin da zan ci. Ba ruwan shi da kuɗin da suke sata, su je su yi ta yi. Ku bar ni in rayu sannan in samu abin da zan ci. Shi in zai rayu ya ci abu a ƙofar gidan shi ma zai shimfiɗa tabarma ya kwanta yayi bacci. Babu kuma abin da ya dame shi. Kuma gobe da safe ya tashi ya fita ya je wajen nema, talaka bawan Allah. To amma ba a barka ka rayun ba ma fa. Balle har ka yi tunanin za ka ci. Mata da suke da kunya da alkunya yanzu competition ake yi da su wajen kasuwanci a kasuwannin ƙauye. Matar da za ka ga ta zauna da yamma ta yi ma mijinta abinci, ta yi wanka, ta kashe ɗan kwali, tana jiran sahibinta ya dawo. Yau ita ce za ka samu ƙarfe 6 na yamma tana saman akori-kura ta saro dankali saboda ta kasa. Shi ma mijin bawa ya fita yana tunanin me zai iya kawo. A wannan ƙasar bahaushiyar mace mai kima, mai yaƙana, mai wacce za ka nunar da za ka kalle ta kana doso gida za ka ji ƙanshin turaruka kala-kala. Amma yanzu in ba ka yi hankali ba sai dai ka ji tana warin hayaƙi saboda tana dankalin siyarwa ko tana abincin siyarwa ko tana yin ɗan wake ko duk wannan abin na stability na samun kuɗi da wadata babu. Ya kasance ana nema. So ina kuɗin yake tafiya? Shi sa nake ce maka rikicin kuɗi, rikicin kuɗi. Waɗanda ba su da jalin ma da za su iya sa ma zuciyarsu su je su yi sana'a sun zama mabarata. Mace da take da kunya za ta tare ka ta maka bara. Mace mai kunya. Kuma irin waɗannan yanayin mutanen da suke tafiya, matasan mu mata da suke wakana suke tafiya, kuma za mu zo mu zauna a kan adarkan ɗaki ko kan dakali na layi mu tsaya muna zagin su, muna aibata ƴar wane, muna aibata ƴar wane, muna faɗan maganganu a kan wani. Mutane sun kasa gane cewa shi mai yatsu da yawa baya zagin babban ɗan yatsansa. Baya yi.
Kuma ka tabbatar da cewa dukan abin da ka fito ka wurga ma ɗan wani, to ko da ba ka haihuwa akwai 'ya'yan ƙannenka, su ma 'ya'yanka ne. Ba za ka iya faɗa musu gaskiya ba, Allah ya shirya. Ka yi nasiha, ka faɗa musu gaskiya saboda ta fi kwabo. Ko da kuwa za su faɗa maka maganan banza, kada ka gaji. So amma yanzu za ka ga cewa mutane har tsoro suke yi su yi ma 'ya'yan wane faɗa saboda maman tana leƙowa ta zage su. Ba ruwanka da ɗana. Yau yanayin halin da muka shiga ciki kenan. Aina ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wanda zai taso ƙeyan kuma ya kora ku a layi ku tafi Islamiyya babu dangin iya babu na baba. Waɗanda kuna bacci a cikin gida zai taso ya kaɗo ku tafi masallaci sallan asuba babu dangin iya babu na baba. Yanzu wa ake kaɗawa ya je masallaci sallan asuba? Akwai iyayen ma da tsoro suke su je su taso 'ya'yansu yanzu saboda yanda rayuwar ta koma. To muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu mafita. Mu yi haƙuri. Rayuwa tana kasancewa da challenges da dama, amma akwai abin da kar ka gaji da yi, yi ƙoƙari ka ci gaba. Allah yake sakawa, shi yake ba da ladan. Ni dai abin da na sani, duk lokacin da ka suturta ɗan wani, Ubangiji ta'ala zai kawo wanda zai suturta naka. Wannan gaskiya ne. Duk lokacin da ka kalli ɗan wani kai mishi addu'a ko ka faɗa mishi gaskiya, Allah zai kawo wanda zai faɗa ma ɗanka, kai ma ya faɗa mishi gaskiya. Wannan sunna ce ta rayuwa. Kuma duk lokacin da ka yi ƙoƙari ka yi ma ɗan wani hijabi, to Allah kai ma zai kawo wanda zai yi ma naka haka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ma rayuwar mu albarka, Allah ya datar da mu. Gaskiya ta fi kwabo. Malam Abubakar Sadiq ya kasance wannan ICO ɗin ana ta magana a kan shi. Wai shin Malam Abubakar Sadiq, menene gaskiyan wannan ICO ɗin? To kuma na faɗa mashi daman zan yi voice yau. Wato ɗan uwa, ba wani abu ba ne illa kaman switch ne, ka gane, na wuta. In ka kunna gulob ɗin yayi duhu, in ka kunna yayi haske. Wannan switch ɗin wanda za a kunna to mai haske ne. Zai kasance bai sa ma ɗaki ɗumi, yana da haske just like a fluorescent bulb. Ka gane? So ya sha bamban da wancan bulb ɗin mai kalan manja, mai yellow abin nan. Shi wannan bai consuming wuta, ka gane? Bai raina wuta, ga haske, ga sauƙi, ga to bambancin su kenan da Swift da ICO. Shi Swift shine irin globe ɗin ka ja. Shi kuma ISO shine kuma globe ɗinka just like a fluorescent. Ba zai raina maka wuta ba, saboda shi wannan ba zai raina maka transfer of payment ba with cross-border transaction. Ka gane? Easier, faster, ka gane? Security data, ka gane? Duk to wannan kenan. To Malam Abubakar Sadiq kamar yadda yake tambaya a ciki, akwai yiwuwar cewa wani abu zai faru da Pi ne akan haka? To domin Allah babu official statement daga Pi Core Team. Babu mene? Official statement daga Pi Core Team cewa in an yi switching from wancan tsohon to sabon na payment integrations na duniya, Pi zai kasance ana withdrawing, babu. Amma mutane da bincike da hasashe da abin nan suna hakaito hakan. So hakaito hakan kuma ba shi zai tabbatar maka da haka ba, ya kamata ka sa shi a mind ɗinka. Shin ma wai shi wannan ISO ɗin in aka yi buɗe shi haka kawai da an buɗe shi ne za a fara aiki da shi? Ana buɗe shi daman na bankuna ne. Amma an yi designing ɗin shi ne way such of za a iya amfani da blockchain a jikin shi. So ya zai kasance? Dole sai waɗannan, kamar yadda ka ga bankuna suna integrating suna komawa kan shi, to haka su ma blockchain industries za su yi integrating su connecting da shi, kamar irin su API wanda zai ɗauki application programming interface. Amma ba wai kawai daga yi zai fara, a'a, sai ya kasance su waɗannan blockchain ɗin sun yi integrating, that is sun yi interconnectivity da shi, you understand? Amma za a samu seamless transactions with endless possibilities. Amma ba shi yake tabbatar maka da cewa za ka naɗa ƙafa ka ce wani abu in ya zo bai faru ba. Na san mutanenmu za su yi tunanin cewa an zo an faɗa musu cewa Za a fara, a'a, ba wanda ya zo ya faɗa maka cewa za a fara transaction. Kana ta ganin rubutu yanda masu Pi suke rubutu akan ISO, haka ake rubutu akan shi akan Sidra, haka ake rubutu akan shi akan XRP, haka ake rubutu akan shi akan XLM, haka ake rubutu akan shi akan irin su ADA, HBAR, har Solana. You understand? So da wannan nake faɗa ma mutanenmu, wani abu zai iya faruwa saboda yanayin testnet ɗin da yake carrying with good faster speed. In kana bin data, wallahi za ka sha mamaki a game da Pi, za ka sha mamaki a game da Sidra, irin abubuwan da suke fitowa yanzu a game da Sidra. You understand? So yana da kyau dai mutanenmu ne kawai su yi ƙoƙari su faɗa ma kansu gaskiya, saboda tafi kwabo, tafi kwabo. Duk abin da zan zo in faɗa maka, in ban faɗa ma gaskiya ba, riban nawa ne? In na zo na yi manipulating ɗin ƙwaƙwalwarka, yanzu 21st century ne. Yana da kyau da yawan pioneer mu su gane, su gane, su gane. Wasu wajen kwaɗayinsu ne suke faɗawa cikin jidali. Yanzu babban abin da zai baka mamaki, gabaki ɗaya waɗannan apps ɗin, utilities apps, dApps ɗin nan da suke kan Pi, da kaji za ka ga disclaimer na cewa wannan app ɗin unverified. Ka gani fa? Amma za ka ga mutum ya je ya yi har ya yi connecting wallet ɗin shi. Wani ma zai iya sa passphrase. Da yawan mutane ma sun san. Yanzu ga PayPal nan na ga ana yawo da shi through Facebook. Saboda saurin mutanen har sun je sun yi connecting with PayPal. An sace ma ya rugo da gudu, "Malam Abubakar Sadiq, wallahi ban ga Pi ɗina ba." Kuma ba zai gaya ma shi abin da ya aikata ba. Wa ya aike ka? Wa ya kai ka? Na gaya ma in baka yi ƙoƙari ka zama dolo ba a wasu abubuwa ko, to an fi cin mai wayo da wayo kuma. Wanda yake da yawan tambaya, na ga kaza, da gaske ne, ya fi tsira. Wanda yake tunanin ya sani kuma ya fi faɗawa. So duk ɗan adam da ka gani a duniya, ko da bai gani, ko ɗaya yake gani ɗayan baya gani. A'a, amma dai me yake da shi? Idanuwa guda biyu. Idanuwa guda biyu yake da shi. Amma kuma menene, ba kuma kowane ɗan adam Ubangiji Ta'ala yake ba shi vision na hangen nesa ba. Duka in ka bi mu ɗaya bayan ɗaya za ka kalle mu, eh, ga ma haka we have two eyes. Fine, good and fine. But among me is not every person that has the vision of seeing it. So kaga akwai aiki da ya kamata mutane su yi. Yana da kyau ka dinga kallon gobenka ne. Shine vision. When you visualize something, you are creating something incredible. Yanzu just look at example what the Nicholas is building. Na farko, technology have taught him something that with his idea that created the vision, and at the end of the day with a good creativity for the society. Ilimin shi da tunanin shi ya ba shi hangen nisan gobe, sannan da ƙirƙirar shi, sannan ya zama ma wasu daga cikin mutane sauƙi ga rayuwarsu. Sauƙi ga rayuwarsu. So Allah ya datar da mu. Gaskiya ta fi kwabo. Abubuwa suna ta faruwa kamar yadda nake faɗa mana. In ka kalli yanayin yanda yanzu duniya ta yi ɗumi. Na farko ga matsalar tattalin arziki na duniya wanda tuntuni na yi update akan waɗannan abubuwan. A ba mutane labarai a game da dalar America, wanda nake gaya muku cewa America ita kanta BRICS ne tana decline dalanta ne saboda tana da any other alternatives. You understand? Kuma God so kinds mutane sun je sun yi bincike sun tabbatar da haka. So kuma ya kasance ita kanta BRICS tana neman mafitar ta inda za ta karya dalar America. So without knowing da cewa America tana karya dalarta. So in ka kalla in the other side of hand, za ka ga mutane suna kallon ai BRICS ne ta sa dalar America ta rage kaifi. A'a, America tana rage ma dalar ta kaifi ne da gangan saboda ta rage ma bashin da ake bin ta kaifi. Kuma kamar yadda na ci gaba da faɗa muku, in ka kalli siffa ta yanayin yanda tariff ɗin Donald Trump yake tafiya, za ka ga abin kaman akwai wani lulluɓin biri, ɓoyayyen al'amari a tafiya. Yanzu in ka kalli kasuwar cryptocurrency, waɗanda suke da ɗan ƙaramin jalinsu yanzu ba ma sa magana. Most of cryptos gurus ɗin da suke tafiya on trading, waɗanda suke abubuwa yanzu ba sa iya fitowa ma su yi ma mutane magana saboda yanayin bearish market ɗin is beyond expectation. Ba a taɓa tunani ba an waye gari Bitcoin yana buga wajen dala 92,000 da uku haka.
You understand? Ya bar $100,000. So masu bincike a kan shi sun ce daman akwai daman zone ɗin da ya ɗauko guda uku ne. Na farko akwai zone ɗin $100,000, akwai zone ɗin $84,000, akwai zone ɗin $76,000. Kuma sun ce duk ya kai. So an samu masu bincike sun ce already an riga Bitcoin ya riga ya taɓo environment ɗin da ba a so ya je, har ya samu guri ya zauna. So it will take time ya building up. So irin wannan abin ne kuke ganin kamar Sidra da Pi suke guduwa a kai. Amma saboda mutanenmu muna da sauri, cewa muke mu koyaya ne a yi mana, bayan ba taimako ba ne. In ka kalli economic stature ɗin, za ka ga cewa no, ba taimako ba ne. Kamar yadda ake ƙirƙirar DEX, sai ake minting token akan Solana DEX, za ka ga ai manipulation ɗin har da na rainin hankali. Kana zubawa ne su suna janyewa, kana zuba liquidity ne su suna janye mishi liquidity. So tamkar ruwa ne a rariya. So liquidity is just a water, you understand, that is useful and most needed. But amma at the end of the day kuma kana sawa ne wasu suna ɗiban shi da kofi suna sawa a galan. So a DEX trading ɗin haka ne, a yi rug pulling ɗinku a tafi with that profit and any other things. So Web3 ɗin da Pi Network ya zo da shi, shi yasa ya kira kanshi non-conformist. Duk in kana tunanin ka san shi, baka san shi ba, saboda ya ce shi non-conformist ne. So kuma yana nuna maka da non-conformity ɗin a aikace. Yanzu ya taɓa tunanin DEX zai fito a kan Pi a ce test ɗin shi za a fara yi? Ka gane? A ce test ɗin shi za a fara yi. Kuma gashi suna ta baka ilimi akan DEX ɗin. Za ka ga an minting, ko da wani ne ya je minting, amma an yi minting tokens na Doris, an yi minting tokens na Pizza. So suwa suke yi? Developer. So duk Pi Core team ne suke ƙara irin waɗannan testnet ɗin. Sun yi Doris token, sun yi Pi to team tokens da hoton Donald Trump, sun yi academics. Gashi nan duka in ka duba za ka kalli abin da idon basira a matsayinka na ɗalibin ilimi. Za ka fahimci cewa something is around the corner kuma akwai wani abu. So gaskiya ta fi kwabo. Ku fito ku yi ƙoƙari ku riƙe abin da kuke da shi. Ba zan daina faɗa muku ba. Wanda ya kamata mutanen mu su fahimci hakan tuntuni. Kamar abin da ya faru yau a Twitter, na daɗe ina dariya da Woody Lightyear da Sheikh Zam da wani Mahindra Crypto da wani Chenzas da Mr. Spock, waɗanda su hyping suka sani, suke cewa ai Pi kaza ya riga ya tafi exchange, farashin da yake exchange shine nashi. Suna zaman zaman shi suka zo suka je suka tsokano Payman. Payman shi daman ya yi ikirari shi defender ne, protector ne na pioneers ɗin duniya, sannan protector and defender of the Pi Core team. So yau ya sa musu debate. Wallahi abin da zai baku mamaki, ba wanda ya iya zuwa ya je ya ce zai debate da shi akan Pi kawai, akan Pi. Amma su suke rubuce-rubuce, wata sa'in har in yayi rubutu shi tagging ɗin shi su gagga yi banza da su. Da suka kai shi bango ya ce to a zo a yi dependence. Su sun yi believing da speculative tokens ne. Ya ce Pi was never designed to be like that. Wallahi in kana karanta abubuwan zaka gane kai ilimi yana da daɗi. Ya ce ya karanta white paper Pi bango da duk lokacin da aka yi updating, ya ce haddace white paper Pi yake yi. Sannan making analysis yake yi ta inda zai iya gane abubuwan da suke wakana a tattare da farashin Pi. Ya daɗe yana gaya wa mutane za su yi haƙuri, ko suna so ko ba sa so, GCV is the coded price. So mutane suna tambaya me yasa bai tafi da dala ba. To za ka ga tuntuni daman Pi suna ɗan barranta kansu da dala ko US, da dala, USDT, pounds, yen, sterling and other things. Shi kawai abin da yake tafiya. So yayi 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 su zo a yi debate ɗin sun gudu. Ba wanda ya iya tunkaran shi. So wallahi ilimi yayi. In kana tunanin cewa ka san Pi Network, ya ce ka zo ko ina kake ko kai waye a duniya, is ready for you. Kuma kai mishi kowane irin tambaya a game da Pi Network. Payman ya ce zai amsa ma. Akwai Kamal Kada, shi kuma professor ne. Shi ma masani ne akan Pi Network na yankan shakku, na bugewa da gatari, na yanka da zarto in ji Bahaushe.
Ya san Pi sosai. So throughout waɗannan lokacin waɗancan mutanen su nake bibiya, shi sa kuka ji na yi shiru. So kamar yadda kuka ga abubuwa suna tafiya, ɗan adam shi alƙalin kansa ne. You understand? Yana da kyau ka fahimci waye ya kamata kai mu'amala da shi ta kowane irin fuska. Ya kamata a ce duk lokacin da ka zo kake tafiya a matsayinka na ɗalibin ilimi, me ka fahimta a ga malaminka da yake karantar da kai? You understand? So gaskiya ce kawai take fin kwabo, saboda ita ba ta buƙatar ado ko kaɗan, ba ta buƙatar ado. Ka faɗe ta kawai ko ka mu yanzu ka ga ka kalla za ka ga bayani akan Pi da Sidra. Yanzu kaman code ɗin Sidra da nake bibiya ɗazun cikin coded ɗin shi, kaga ai yana buga 5 bayan na kan wannan Angel Bank ɗin. Still in ka gan shi a encoded ɗin shi, kamar yadda kake ganin repository na GitHub na Satoshi Nakamoto, shi ma haka na Sidra yana nan. In ka je za ka ga price ɗin shi yana buga $500. You understand? Amma shin zai fito a $500 ɗin ne ko ya ne? To tuntuni na faɗa ma mutane cewa suna fuskantar ƙalubale a ƙasa su Sidra ba, amma mutane suna tunanin cewa no, za su iya zuwa su yi dukkanin abin da suna buƙatar approve ne. But amma abin ya kai su kwano, yanzu za su yi amfani da Q Gold, Q Silver. Q Gold, Q Silver yana ɗaukan Qatar Gold and Qatar Gold and Qatar Silver. So kuma they are building something silently. So shawara da nake ba mutane ga dukkan wanda ya san cewa yana wasa da waɗannan abubuwan, na gaya mutane mun sha wuya. An ci kunamar kwaɗi sosai. Ka sha baƙaƙen maganganu, an maka zinɗe, an ma ɗan kira, an gaggaya ma mugayen maganganu. Ya kamata ka sha romon dimokuraɗiyyan waɗannan abubuwa. Kar ka biye ma mutane, wallahi ka adana kayanka. Saboda rayuwa dama dai Najeriya kana cikinta ba wani abu sabo wanda baka taɓa ji labarin shi ko baka taɓa ganin shi ba. Ƙurewar ta dai rashin tsaro, to tana nan ta zagaye ka. Babu kuwa yanzu ba wani abin kunya ba ce, ado ma ake da ita. Saboda kar ka ji a ranka wai ba ka da shi ko wani ya ma waɗanda suka saba ɗaukan kadararsu su siyar saboda talauci duk sun siyar mafi yawancinsu. Har yanzu kuma bata canza zani ba. So in ka iya gane rayuwa ka koyi zama da matsala, za ka zauna lafiya. In ba ka da kuɗin siyan fura to ka dama tuwo ma, dole ne? You understand? So in ba ka da kuɗin da za a dama maka fura, wallahi in ka iya daman tuwo ka dama kayanka. Duka in ka tara wanda ya sha fura da wanda aka dama mashi tuwo duk za su haɗu a kan kujeran ƙoshi ne. To kar ka damu kanka, wallahi duniya ba komai a cikinta. Kawai ka bi ta yanda ta zo maka. Sannan kar ka yi tunani kai sai ka burge wani. Dan maburgi ma ya bar miyan kuka da ƙulalai wallahi. Ƙurewar burgi kenan. Wallahi ka burge wani. Baka taɓa ganin an watsa birgi a ruwa ba bai kama kifi ba? Eh, wani ya je ya aje kalli ya kwana a ruwa kuma haka zai zo ya cire kayan shi. To rayuwa rabo ce da sa'a. Wasu Allah ya sa suna da sa'a da rabo. Wani kuma sai wani za ka samu ɗan abu zai yi ƙalilan ka ga Allah ya mashi albarka. Wani kuma sai ya yi aiki tuƙuru. Wani kuma sai gab ma ka ga Allah ya biya mashi buƙatun. So amma in dai kana raye kana abun nan sai jarabawa ta zo gare ka. Dolenka. So ka bi a hankali, ka bi a hankali. Ba sai ka yi ƙarya ga wane ko ka yi ma wane ƙarya ko ka yi ƙoƙari ka yaudari wane ko ka yi masu wani. Shi ne wadatar ka. A'a, gaskiya ta fi kwabo saboda ita ba ta buƙatar ado. Ba sai ka tanadar mata wasu ƙarairayi guda kusan 70 ko 80 ba zan ka kare ƙarya guda ɗaya. Ita gaskiya kuwa in ka faɗe ta kawai ka wuce, za ta zo ta revealing kanta. Yanzu in ka duba Kwasashi bayanan da ya yi, wane irin maganganu ne a faɗa mu waɗanda suke Dimas har burning ɗin account ɗin shi aka yi. Yau wa gari yawa ga maganganun Dimas nan yanzu ɗaliban Dimas da suka dinga fitowa mafi yawanci ire-iren mu muna kallon ga abin da Dimas ya faɗa. Ranan da zai bar Twitter yake cewa his account has been reported, sai da ya quoting wata magana yake cewa yana ba ma dukkanin wani wanda yake bin shi haƙuri, amma yana so ya sanar da su abu guda uku. Su yi ƙoƙari su nemi wannan turbar da ya ɗora su a kai su ci gaba da bibiya, saboda ƙarya ba ta tabbatuwa a kan me blockchain. Ya ce abu na biyu, ƙarya ba ta tabbatuwa akan code. Ya ce abu na uku, ƙarya ba ta tabbatuwa akan programming. Ya ce waɗannan abubuwan data, sorry, data. Ƙarya ba za ta tabbatu akan data ba, ƙarya ba ta tabbatuwa akan blockchain, ƙarya ba ta tabbatuwa akan code. Ya ce waɗannan abubuwan shine zan bar muku ku riƙe. Ina roƙon Allah Ta'ala ya ƙara ƙaddara saduwarmu. Kuma dukkan wanda ya min laifi na yafe mai, ni ma ina maka Dimas, kawai ba Dimas, shiru har yanzu. You understand? An yi reporting ɗin account. Yau ga maganganun Dimas ɗin, ba abin da yake ba da ilimi a kai sai code na Jito na Kosashi. Yau ga maganganun Kosashi nan sai bayyana suke yi. You understand? Maganganun shi sai bayyana suke. Ga waɗanda suke bibiya, ga waɗanda suke bincike, kamar yadda nake faɗa ma mutane ke cewa ku je ku yi bincike. Duk abin da aka zo aka faɗa maka a matsayinka na ɗalibin ilimi, kai bincike, kar ka yadda. You understand? So bincike yana da fa'idar gaske. So da fatan Allah ya mana albarka, Allah ya datar da mu. Ka san dalili, gaskiya ta fi kwabo. Ita ba ta buƙatar ado. Sadiq ma ana muku fatan alkhairi, yana ƙara jaddada godiyan shi ga al'ummar Najeriya, al'ummar Arewa, al'ummar Afirka ta Kudu, Afirka ta Tsakiya, Afirka in general, da al'ummar duniya baki ɗaya. Sadiq ma mutane suna contribution, kuma cikin hukuncin Allah yanzu Sadiq ma bai wuce kwana 26 ko da bakwai zuwa da takwas ba ya sauka. Amma na ga ba abin da zan ce muku sai dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci. Na ganin contribution, mutane suna ƙoƙari sosai matuƙar gaske. Kawai sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma dukkanin dukiyoyin da suke cikin wayoyinku ina roƙon Allah Ta'ala ya kare muku. Dukkanin waɗanda suka faɗa jarabawa ta sacewa Pi ko Sidra, muna roƙon Allah Ta'ala ya ba ku mafita. Allah ya maida muku da alkhairi. Waɗanda suke satan waɗannan abubuwan masu shirwa ne, Allah bayinka ne, ka shiryatar da su. In kuma akasin haka ne, ya Allah bayinka ne, kai ka san yadda za ka yi da su. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya mana afuwa ya gafarta mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.